أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الكاتم الناصر الحق بالحق وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا سيدي يا رسول الله كز بيدي، فلم أجد غير خير الكلك لي سندي، ويسرن أموري إنني وجل وعاجز وذليل أنت مؤتمدي، وشد فقري فلا عاوي إلى أحد إني أكو سكة أن تأخذوا بيدي، لولاك لم يكن التكوين ما كلكت شمس ولا قمر إليك مستندي. الحمد لله رب العالمين. Mun gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya kaddara mana haɗuwa a wannan rana mai albarka a cikin wannan wata mai albarka domin ci gaba da karatun Alkur'ani mai girma. Yau muna 10 ga watan Ramadana, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama 1446, wanda ya daidai da miladiya 10 ga watan 3 2025. Alhamdulillahi, mun koro bayanai a cikin wannan Suratul Bakra yayin da muka kusan ƙara ita wannan izu na farko, Suratul Bakra, yayin da ayoyinmu da suka gabata jiya sun yi mana bayanin ƙadiyyan da Annabi Musa alaihi salam ya umarci mutanensa na Banu Isra'ila da su yanka saniya. Wa iz qala Musa liqaumihi inna Allaha ya'murukum an tasbahu bakara qalu atattakizna huzua qala a'udhu billahi an akuna minal jahilin. Har muka koro bayani zuwa gurin da Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa summa kasat qulubukum min ba'di zalika fahiya kal hijarati aw ashaddu kaswa wa inna min al hijarati lama tafajjaru minhu al anharu wa inna minha lama yanshaqqaqu fayakhruju minhu al ma'u wa inna minha lama yahbitu min khashyati llahi wa ma Allahu bighafilin amma ta'malun. To yau cikin ikon Allah Tabaraka wa ta'ala za mu tashi akan aya na 65 ke aya na 75. Afatatma'una an yu'minu lakum. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم أفلا تعقلون. أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون. ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإن هم إلا يظنون.
بسم الله الرحمن الرحيم. أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da mana bayani game da jara'im na Yahudawa da kuma yadda suka ƙi su yi iz'ani, ma'ana su miƙa wuya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. To Allah Tabaraka wa ta'ala yana magana da bayinsa muminai a wannan aya. Afatatma'una an yu'minu lakum, yanzu shin kuna kwaɗayin wa'innan Yahudawan su yi imani da ku? Ai atarjuna ya ma'sharal mu'minina an yaslima al-yahudu, ya ku taron muminai yanzu kuna kwaɗayin wa'innan Yahudawan su musulunta, wa yadkhulu fi dinikum, kuma su zo su shiga cikin addininku. Wa kad kana fariqun minhum yasma'una kalamallahi, bayan ya kasance akwai wani ɓangare daga cikin wa'innan Yahudawan suna sauraron maganan Allah na attaura, suna karanta attaura, sun san abin da ke cikin attaura na sufofin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. Summa yuharrifunahu min ba'di ma aqaluhu, sa'annan sai su zo su cancanja wa'innan ayoyin attaura din min ba'di ma aqaluhu, bayan sun hankalci abin da ke cikin sa, sun san abubuwan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya rubuta, kuma sa'annan suna yin hakan ne wa hum ya'lamuna, kuma sun sani. To wannan aya Allah na magana ne da sahabbai, wasu daga cikin mu'minai wanda suka kasance suna kwaɗayi, suna son wa'innan Yahudawan wato su zo su musulunta, su karɓi addinin musulunci, su zo su bi manzan Allah. To shine Allah ke cewa ya za a yi ku yi kwaɗayi wa'innan mutanen su yi imani? Ai ku ma bar kwaɗayin su zo su yi imani. Mutanen da aka sauke musu attaura, kuma a cikin attauran nan akwai sifofin manzan Allah, sun san Annabi Muhammadu, ya arifunahu kama ya arifuna abna'ahum. To saboda haka wannan kuma bar ɓata lokacinku. Allah wato yana faɗawa muminai ne kada ma su ke kwaɗayin wa'innan Yahudawan su musulunta. Allah ya riga da ya kaddara musu ba da su yi imani ba. Saboda waqad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah, ma'ana wasu fariqun minhum ai jama'atun minal Yahudi, wasu jama'a daga cikin Yahudawan nan suna jin maganan Allah na attaura, sun san cewa wato attaura littafi ne na Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma sun saurara, amma summa yuharrifunahu ai summa yubaddilunahu wa yughayyirunahu, sai su zo su canja abin da Allah rubuta a cikin attaura daban, abin da su kuma da su zo su rubuta daban. Ay yughayyiruna ayati taurati bitabdili wat ta'wili, ma'ana suna canja ayoyin attaura bitabdili ta hanyar baddala wato wani aya a sa wani aya, au bitta'wili ko kuma ta hanyar awwala ma'anan wani aya, ko kuma ta hanyar awwala wata sifa ta annabi da Allah ya kawo a cikin attaura, saboda ba sa so awwamu mabiyansu su fahimci me Allah yake nufi. To tunda su ne ahbarul yahud, ma'ana su ne manya-manyan fada-fada fastoti kenan, to sai su yi amfani gurin canja wa'innan sifofin nan. Shine Allah ke ce mana alladhina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamun. Wanda muka ba su littafi, Yahudu da Nasara, wallahi sun san manzan Allah kaman yadda suka san ƴaƴayen da suka haifa a cikin su. To kawai suna baddalawa ne, suna harrafawa. Shine summa yuharrifunahu, sai su cancanja wa'innan ayoyin attauran min ba'di ma aqaluhu, bayan sun hankalta sun fahimci, ai min ba'di ma fahimuhu, bayan sun fahimci abin da yake ciki, wa hum ya'lamuna, kuma sun san cewa lallai abin da suke aikatawa laifi ne, ai annahum yartakibuna jarimatan, suna aikata wani babban laifi ne. To wa iza laqul ladina amanu qalu amanna, idan suka haɗu da wanda suka yi imani muminai, sai su ce ai mun yi imani, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa mana a farko farkon suran Bakara ko, wa iza laqul ladina amanu qalu amanna wa iza khalaw ila shayatinihim qalu inna ma'akum inna ma nahnu mustahzi'una Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun. To shine nan Allah Tabaraka wa ta'ala ke ƙara maimaitawa domin Allah ya bayyana mana sirrin munafikai. Wa iza laqul ladina amanu qalu amanna, idan sun haɗu da muminai wanda suka yi imani da manzon Allah, qalu sai su ce ai amanna, mu ma mun yi imani. Ai izajtama'u bi ashabin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama, in wannan munafikan a cikin garin Madina suna tafiya sai suka haɗu da sahabban manzon Allah, me suke cewa? Qala al munafiquna min al Yahudi amanna bi annakum alal haqq. Munafikai daga cikin Yahudawa sai su ce mun yi imani, lallai kuna kan gaskiya ne, wa anna Muhammadan huwa ar-rasulul mubashsharu bihi, kuma lallai Annabi Muhammadun nan shine annabin da aka yi mana bushara da shi a cikin attaura. Amma wa idza kala ba'dhum ila ba'din, in shashin wa'innan Yahudu ko shashin wa'innan munafukai suka keɓanta da shashi, ai izan faradu waqtala ba'dhum bi ba'din, in suka keɓanta zalla ya su ya su ne a gurin babu sahabban manzan Allah, babu wa'innan ƴan uwansu munafukai din, qalu sai su ce musu atuhaddisunahum bima fataha Allahu alaikum, yanzu kuna ba su labarin abin da Allah ya buɗa muku ne game da sifofin manzan Allah na cikin attaura, liyuhajjukum bihi inda rabbikum, domin su kafa hujja da shi akan ku a gaban Allah. Ai da kun yi shiru, amma kun je kun ce musu kun san attaura, kun san abin da Allah ya faɗa na sifofin manzan Allah. To kun ga wannan kaman kun ɗauki wato hujja ne kun bayar a hannunsu. Wannan fa wani shashin Yahudu ne suke faɗa wa shashin Yahudu. Bayan sun dawo sun ce musu ai idan mun haɗu da sabon manzan Allah muna ce musu mun yi imani ne, in mun zo mun haɗu ya mu ya mu ne sai mu tabbatar muku cewa ba mu yi imani ba. Shi ne suke cewa ƙalu, sai ma'ana shashin munafikan suka ce atuhaddisunahum, yanzu kuna ba su labari bima fataha Allahu alaikum, da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya buɗa muku, ai ma bayyana Allahu lakum fit tawrati min sifati Muhammadin alaihi salam, game da abin da Allah ya buɗa muku a cikin attaura ya nuna muku na sifofin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuna yin wannan abun baku da hankali ne? Li yuhajjukum bihi inda rabbikum, domin su je su kafa hujja da shi a gurin Ubangiji, ai litakuna alhujjatu lil mu'minina alaikum fil akhirati, domin mu'minai su samu kafa hujja a ran lahira a gaban Allah Tabaraka wa ta'ala, Fi tarki ittiba'ir rasuli ma al-ilmi bi sidqihi, gurin barin bin manzan Allah bayan kun san annabi na da gaskiya. Huwa ar-rasulul mubashsharu bihi fi tawrati, shine annabin da aka yi bushara aka ce a bishi. Wa iz qala Isa ibn Maryama ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaykum musaddiqun lima bayna yadayya min at-taurati wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Ba su da hujjan kin bin annabi Muhammadu, saboda Allah ya aiko, wato ma madat fatratun min ar-rusul illa basharat qaumaha bikal anbiya ya rasulullah, tatabaha bikal usuru wa tasmu bika aliya'u ba'daha aliya'u ya rasulullah. Ma madat fatratun min ar-rusul. Wannan baitun na in ke tunanin Imam al-Busairi ne ko a cikin Hamziya ya ce ma madat fatratun min ar-rusul, ba wata fatra. In an ce fatra ma'ana wani zango na period. To ma madat fatratun min ar-rusuli, babu wani zango na mursalai da suka zo, wal anbiya'u da annabawa, illa basharat qaumaha bikal anbiya'u, sai wa innan annabawa da mursalan sai sun yi bishara wa mutanensu cewa lallai akwai annabi Muhammadu yana nan yana zuwa. In dai kuka riski zamanin manzan Allah, to ya zama wajibi ku yi imani da manzan Allah. Mu ma in mun riski wannan zamanin annabin ya zama wajibi mu yi imani da manzan Allah. Mu ma za mu ajiye annabtan mu ne da manzantakan mu, mu ma mu zo mu bi manzan Allah. To saboda haka idan ba Yahude ko ba Nasare ya riski zamanin manzan Allah, bai da hujjan cewa bai san cewa annabi Muhammadu annabin Allah ba ne, saboda Allah ya faɗa musu a cikin Attaura wa mubashiran bi rasulin. Annabi Isa ya ce ni dan aikan Allah ne, Allah ya turo ni, tamighati wal barahin sati'ati qalu hadha sihrun mubin, suka ce kai wannan sihiri ne a bayyane. To amma duk wannan abin da suka faɗa wa manzan Allah ɗin nan, annabi ya jure sai da ya isar da saƙon Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda idan ka fal bai damu da abin da suke faɗa masa ba, ya jure sai da ya isar da wannan saƙon Allah ɗin. Ta kai matakin an ɗauki dutse ana jifan manzan Allah. Lokacin da manzan Allah ya isar da saƙo, ya isar da saƙo, mutanen Makka suka ƙuntata wa annabi. Annabi ya tafi Ɗa'ifa, Banu Saƙifin, domin annabi ya je ya samu wani rangwame a gurin danginsa. Banu Saƙifin suka tara wawaye da yara, aka tara duwatsu suka ɗauka suna jifan manzan Allah, suna jifan annabi Muhammadu. Annabi na tafiya, wani sahabi ne nake tunanin ko Ammaru ne, shine ya tashi yana kara wannan duwatsun wa manzan Allah, aka man masa rauni. Har ya kasance a cikin duwatsun da suke jefawa wani dutse ya samu kafan manzan Allah, kafan manzan Allah na zubar da jini, sai da takalmin manzan Allah ya jike da jini. Annabi yana gudu har annabi ya samu wani kango, annabi ya shiga sallallahu alaihi wa sallama. Annabi ya buya a wannan kangon. Annabi yana zaune, Allah ya turo mala'ika, Allah turo mala'ika Jibrilu tare da mala'iku, ga mala'ikan iska, ga mala'ikan ruwa, ga mala'ikan duwatsu. Jibrilu ya ce wa manzan Allah, ya Rasulullahi, Allah ne ya turo ni zuwa gurinka, ka faɗi dukkanin irin nau'in azaban da kake so a yi wa waɗannan mutanen saboda jafa'in da suka maka. Annabi ya ɗago kayansa yana murmushi. Annabi yana cewa lam ub asla a nan, Allahumma ighfir li qaumi fa innahum la ya'lamuna. Annabi ya ce ya Allah ka gafarta wa mutane na, Allah ba su sani ba ne. A wani riwayan Allahumma hdi qaumi, ya Allah ka shiryar da mutane na. Annabi fa ya jura wannan izayan ne duk domin sako ya iso izuwa gare mu. Annabi ba yayi ba ne domin karan kansa, annabi baya intisari a kansa. Duk abin da kaga annabi na yi, to muradin annabi muradin su ne al'ummarsa, ya za a yi al'ummarsa su tsira. Shi yasa wata annabi yake cewa waditu law annani laqitu ikwani, na yi burin, na yi kwaɗayi, ina ma na haɗu da ƴan uwana, in ji manzon Allah. Sahabbai suka ce awalasna ikwanaka ya rasulullah, annabin rahama, shin ba mu ne ƴan uwanka ba? Qala bala bal antum ashabi. Annabi ya ce eh, ku ba ƴan uwana ba ne, ku sahabbaina ne. Ƴan uwana su ne wanda ba su zo ba har yanzu, da su zo a ƙarshen zamani, ɗayansu yana burin ya rasa duk abin da ya mallaka ko da dai mun kallo guda ɗaya ne. To wannan abubuwan da annabi ya jure din di yayi ne domin mu sallallahu alaihi wasallama, kuma ga saƙon manzon Allah ta mamaye duniya baki ɗaya. To wannan kenan. To shine yake ce musu, suke cewa atuhaddisunahum bima fataha Allahu alaikum liyuhajjukum bihi inda rabbikum, yanzu kuna faɗa musu abin da Allah ya buɗa muku na sifofin manzon Allah a cikin At-Taura, liyuhajjukum bihi inda rabbikum, domin su kafa muku hujja da shi a gurin Ubangijinku. Afala ta'qiluna, shin ba za ku hankalta ba? To shine sai Allah ke cewa yana musu raddi, awala ya'lamuna anna Allah ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linuna, wai shin ba san cewa Allah ya san abin da suke bayyanawa da abin da suke boyewa ba ne? Shi Allah wato babu wani abu ne da ya zama gaibu a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Komai shahada ne a gurin Allah, ma'ana komai zahiri yake a gurin Allah.
Mu ne muke da wani abin da ya zama mana gaibu, ma'ana muna da abin da ya zama mana shamaki, amma shi Allah komai a gurinsa wato babu gaibu a ciki. Shine awala ya alamuna, shin su wa'innan Yahudawan ba su san cewa annallaha ya alamu ma yusirruna, Allah ya san abin da suke wato ɓoyewa a zuciyansu, da kuma sa'an nan wa ma yu'linuna, da kuma abin da suke bayyanawa na zahirin imani, ce ai sun yi imani da manzon Allah, bayan a zuciyansu ba su yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. To walamma zakara ta'ala al-ulama alladhina harrafu wa baddalu, lokacin da Allah ta wato ya ambata mana wannan manya-manyan fada-fada na Yahudawa wanda suka yi aiki gurin canja abin da ke cikin Attaura, to wa zakara al-awwam, sai Allah ambaci awwamu anan. In an ce awwamu su ne mutane gama gari, ma'ana yan abiyarima kenan, wanda su kawai nasu wato abin da aka zartar su za su bi. Shine Allah ke cewa wa minhum ummiyuna, a cikin wa'innan Yahudawan akwai ummiyuna. In an ce ummi a kalmar Larabci shine ma'ana wato mutumin da baya rubutu kuma baya karatu, shine ummi a Larabci. Na'am, al-ummi kenan a Larabci, alladhi la yaqra'u wa la yaktub, wanda baya rubutu baya kuma karatu. To in an ce ummiyuna ma'ana jam'u ummiyin, abin da yasa ake ce musu ummiyuna ana nisba ne zuwa ga kalmar nan na ummu. Ma'ana kaga idan mutum uwansa ta haife shi, wato zai zama bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba, sai daga baya zai iya rubutu da karatu. To amma wani abin mamaki a haƙƙin annabi, in ka ce wa annabi annabiyul ummi, shi annabi ka yabe shi ne. Ma'ana annabin da ya fi kowa ilimi a duniya, amma fa ilimin nan nasa ba ta hanyar rubutu da karatu ya samu ba. Amma duk wani mai ilimi yakan samu wannan ilimi ne ta hanyar rubutu da karatu. To amma annabi da a ce masa annabiyyal ummi, annabi ummi. To amma in wani ka ce masa ummi, to shi wannan kuma ka zage shi, ma'ana ka ce wa mutum shi jahili ne, bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba. To shine Allah ya ce wa minhum, ai a cikin wannan Yahudawan ummiyuna akwai ummiyai, ma'ana wanda ba su iya karatu ba, la ya'rifuna alqira'ata wal kitabata, ba su san karatu da rubutu ba, su ne minhum ummiyuna kenan, la ya'lamuna alkitaba illa amaniya, ba su da komai sai burace burace. Wannan amaniyan nan burace buracen da suke yi shine cewa su jikokin annabawa ne, in an je ran alkiyama ma Allah ba zai kona su ba, wa'innan iyayen nasu za su cece su. Shine wato illa amaniya, ba su da komai sai burace burace, ai illa ma hum alaihi min al-amani, ba su da komai sai burace burace, allati mannahum biha ahbarahum, wanda malaman su ne suka sa musu wannan burace buracen, min anna Allah ya'fu anhum wa yarhamuhum, wai wannan abin shine wai Allah zai musu afuwa kuma Allah zai yi musu rahama, kuma wa annan nara lan tamassahum illa ayyaman ma'duda, kuma wai cewa wuta ba ta shafe su ba sai wasu kwanaki yan kalilan, wa anna aba'ahumul anbiya yashfa'una lahum, kuma cewa iyayensu annabawa da su yi musu ceto, wa annahum abna'ullahi wa ahibba'uhu, ai su kan ma su ƴaƴan Allah ne kuma su masoya Allah ne. To wannan shine ma'anan illa amaniya. Wa minhum ummiyuna, a cikin su Yahudawan nan akwai ummiyai, ma'ana wanda ba sa karatu ba sa rubutu, la ya'lamuna alkitaba, ba su san ilimi ba, ba su da komai illa amaniya, sai wannan burace buracen cewa su ƴaƴan annabawa ne, su ƴaƴan Allah ne, su masoya Allah ne. Saboda haka an je alkiyama ma lan tamassana naru illa ayyaman ma'dudatin, wuta ba za ta kona mu ba sai kwanaki yan kalilan. To shine Allah ya ce wa inhum illa zunnuna, wallahi lallai ba akan yaqini suke ba, wannan abin da suke yin duk suna yi ne bisa kokonto, bal hum muqalliduna lil aba'i taqlida ahli al ama wal gaba'i, kawai suna kwaikwayon iyayensu ne. Qalu inna wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala asarihim muhtaduna. Wannan shine irin abin da suke yi kenan. Na'am. Fawailul lil ladina.
فويل للذين يكتمون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون.
Na'am. فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون. الله تبارك وتعالى ya ce kalman azaba ya tabbata lillazina yaktubuna alkitaba biaidihim, wato ga wa'innan Yahudawan nan da suke rubuta wa'innan ayoyi da hannunsu, ma'ana suna baddala abin da ke cikin Attaura, ai katabu tilkal ayatil muharrifati bi aidihim, wanda suke ɗauko wannan ayoyin Attauran nan su canja su ɗauko na son zuciyarsu su saka. Bayan sun yi haka sai su fito gurin al'ummansu, sun ma yaquluna hadha min indillahi, ai wannan Attauran da kuka gantan nan daga gurin Allah kai tsaye take, amma hakikanin Attaura na gurin Allah din sun canja ma'anan da ke cikinta.
Yaquluna li atba'ihim al-ummiyina, sai su ce wa'innan mabiyansu wanda ba sa karatu din, hazal lazi tajidunahu huwa min nususi taurati, wannan abin da kuka gani a gurin mu shine nassin at-taura allati anzalaha Allahu ala Musa alaihi salam, wanda Allah saukar wa Annabi Musa alaihi salam. Ma annahum katabu bi aidihim, kuma tare da cewa wannan at-tauran sun rubuta ta ne da hannunsu, kuma sun yi hakan ne li yashtaru bihi samanan qalilan, domin su sayar su samu wani jin daɗin duniya da ɗan kuɗi qalilan, ma'ana ai liyanalu bihi ardad dunya wa hutami halfani, domin su samu abubuwan rayuwar duniya da abun haɗamar rayuwar duniya wanda yake ƙararre. To sai Allah ce fawailul lahum mimma katabat aydihim, kalmar azaba ta tabbata a gare su game da wannan abin nasu, wato game da abin da hannunsu ya rubuta. Wa wailul lahum mimma yaksibuna, kuma kalman azaba ta tabbata a gare su na game da abin da suke aikatawa, wato mimma yusibuna min alharami was suhuti, game da abin da suke samu wato na haram wanda Allah ya haramta musu, su kuma a cikin attaura suka halatta wa kansu. Wa qalu lan tamassana an-nar.
وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة. قل أتخذتم عند الله أهدا فلن يخلف الله أهدا أم يقولون على الله ما لا يعلمون. بلى من كسب سيئة وأحاطت به خطيئاته فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
Wa qalu lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'duda. Qul attakattum inda Allahi ahadan falan yukhlifa Allahu ahadahu am taquluna ala Allahi ma la ta'lamun. Sai suke cewa wa qalu lan tamassana an-naru, ai mu ko da ma mun shiga wuta, to wutan nan ba za ta shafe mu ta ƙona mu ba illa ayyaman ma'duda, wasu ‘yan kwanaki ne ƙididdigaggu kawai. To kaga su karan kansu sun yaƙinin Allah zai ƙona su a wuta. To amma sai suka ce to mun je mun yadda za mu shiga wuta, amma lan tamassana naru, wannan wutan ba zai shafe mu ba illa ayyaman ma'duda, sai wasu kwanaki ‘yan kalilan, wa hiya muddatu ibadatil ijli, ma'ana ba dai wuce wato adadin kwanakin da aka yi na bautan dan maraki ba, wa hiya sab'atu ayyamin, dama kwana bakwai suke suna bautawa dan maraki. To suka ce in ma Allah ya kona mu, bai wuce a ce a kona mu iya adadin bautan da aka yi na dan maraki na kwana bakwai, to mu ma iya wannan kwana bakwai din Allah zai kona mu. Wani gurin kuma suka ce a'a, inna duniya 7000 sana, gaba ɗaya ita duniyan shekara 700,000 ne, wa inna ma nu'azzabu bi kulli alfin yawmun wahidin, kowane shekara 1000 Allah dai mana azaba maimakon sa na rana ɗaya ne. Saboda haka duniya shekara 7,000 ne, to mu ma da a mana azaba na kwana bakwai. Shine ma'ana wa qalu, suka ce lan tamassana naru, wuta ba zai shafe mu a kona mu da ita ba illa ayyaman ma'duda, sai wasu kwanaki kididdigaggu. To shine qul takattum inda Allahi ahada, ay qul lahum ya Muhammad ala sabilil inkari wat tawbih, ya annabi Muhammadu ka faɗa musu, qul takattum inda Allahi ahadan, wai kan alkawari ne kuka ɗauka a gurin Allah, Allah ne ya faɗa muku cewa ba zai ƙona ku ba sai na kwana bakwai? A'a, ko kuma wato falan yuklifa Allahu ahada, in Allah shi yayi alkawarin ba zai ƙona ku ba sai na kwana bakwai, to lallai Allah bai saba alkawarinsa. Am taquluna ala Allahi ma la ta'lamuna, ko kuma a'a kuna faɗa wa Allah abin da ba ku sani ba ne, ma'ana ku ne kuke kirkiran wannan zancen ku ce ai Allah ya ce ba zai ƙona ku ba sai na kwana bakwai. To kaga in haka ne suna da laifi guda biyu kenan. Laifi na farko suna da laifi na ƙin bin umarnin Allah Tabaraka wa ta'ala. Laifi na biyu kuma sun yi ƙage wa Allah Tabaraka wa ta'ala, sun ce ai Allah ya ce ba zai ƙona su ba sai na kwana bakwai. Shine qul takattum inda Allahi ahadan, kul ka faɗa musu ya Rasulullah, qul takattum inda Allahi ahadan, kun ɗauki alƙawari da Allah ne ba zai ƙona ku wato sai na kwana bakwai ba. To in haka ne falan yuklifa Allahu ahada, Allah ba zai saba alƙawarinsa ba. In kuma ba haka ba ne, am taquluna ala Allahi ma la ta'lamuna, ko kuma kuna faɗa wa Allah abin da ba ku sani ba ne na ƙarya. To shine Allah ce bala man kasaba sayyi'atan wa ahatat bihi kati'atuhu, dukkanin wanda ya aikata mummunan aiki, wa ahatat bihi kati'atuhu, kurakuransa suka kewaye shi, ai gamarathu min jami'i jawanibihi, ma'ana suka kewaye shi ta ko ta wani ƙofa, wa saddat alaihi masalikan najat, ta tattoshe masa kofofin shiriya. To bi an fa'ala misla fi'ilakum ayyuhal yahudu, in mutun yayi irin wannan aiki naku na Yahudawa, to fa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun, wannan su mutane ne da Allah dai kai su gidan wuta kuma da su dawwama a wannan gidan wuta din.
Wallazina amanu wa amilus salihati, wanda suka yi imani suka yi aiki nagari, to wannan ula'ika ashabul janna, wannan su ne wanda Allah zai kai su gidan aljanna. Sa'annan hum fiha khaliduna, su ma da su dawwama a cikin gidan aljanna. To kaga nan Allah ya raba tsakanin ashabul yamini da ashabul shimali. Su wannan bala man kasaba sayyi'atan wa ahatat bihi kati'atuhu fa ulaika humun nar fiha khaliduna ko kaga wannan an ware ashabul shimali kenan. Walladhina amanu wa amilus salihati ulaika ashabul jannati hum fiha khaliduna, wannan Allah ya ware maka ashabul yamini kenan. Kaga Allah ya farraka maka as-su'ada'u wal ashqiya'u, wannan kenan. Wa iza kazallahu misaka bani isra'ila.
وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون.
Wa iza kazna misaqa bani isra'ila la ta'buduna illa Allah wa bil walidaini ihsanan wa zil qurba wal yatama wal masakin wa qulu lin nasi husna wa aqimus salata wa atuz zakata thumma tawallaytum illa qalilan minkum wa antum muridun. Allah ya ce wa iza kazna misaqa bani Isra'il, ku tuna yayin da muka karɓi alkawari a gurin banu Isra'ila, wato wannan alkawari wanda aka ƙarfafa shi. Alkawarin shine la ta'buduna illa Allah, kar ku bauta wa kowa sai Allah. Bayan nan wabil walidaini ihsanan, bayan an bauta wa Allah iyaye kuma a kyauta musu. Imma yablughanna indaka alkibara ahduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan kariman waqfid lahumu janaha az-zulli min ar-rahmati wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani sagira. Da ka ji a cikin Alkur'ani duk lokacin da Allah tabaraka wa ta'ala yayi magana akan haƙƙinsa, to sai Allah yayi magana akan haƙƙin iyaye, saboda girma da matsayi irin na haƙƙin iyaye. Shine Allah ke faɗa mana wata sura, imma yablughanna indaka al-kibara ahduhuma aw kilahuma, in ɗaya daga cikin iyayenka ko su biyu suka kai matakin girma, suka kai dattijantaka, to fala taqul lahumu uffin, kalman nan ta uffin kar ka ɗauka ka faɗa wa iyayenka. Wala tanharhuma, kada ka musu tsawa. Wa qul lahumu qawlan kariman, kullun iyayenka kake musu magana irin magana na karamci da girmamawa da kaskantar da kai. Sa'annan waqfid lahumu janaha zullu minar rahma, ka sassauta musu wato fuka-fiki na kaskantar da kai da kuma tausayi. Kuma kullun iyayen nan naka ba wai sai sun mutu ba, wa qur rabbirhamhuma, ka ce ya Allah ka yi musu rahama, kama rabbayani sagira, kaman yadda suka raine ni har na girma na zama babban mutum tun ina ɗan ƙarami. Saboda idan ɗan adam ya kalli kansa zai ga bayan ni'iman da Allah ya cika masa ba wasu wanda suka tsaya masa a rayuwansa kaman iyayensa. Duk wani matakin da ɗan adam ya ga ya taka, to yana komawa ne zuwa ga sirrin iyayensa. Ma'ana su suka tsaya suka bashi tarbiyya kamila, suka bashi ilimi, suka bashi tarbiyya jismaniya, suka bashi tarbiyya akliya, suka bashi tarbiyya ruhiya, har ya kai matakin da ya kai. To saboda girman al'amarin iyaye, da ka ji Allah yana cewa duk lokacin da Allah ya ambaci haƙƙinsa, to sai Allah ya kawo haƙƙin iyaye. La ta'buduna illa Allah, kar ku bauta wa kowa sai Allah. Haƙƙi na biyu, wa bil walidaini ihsanan, iyaye a kyautata musu. To shine aka ce mutane guda biyu, isnani yu'ajjiluhum Allahu yawmal qiyama, mutane biyu Allah yana gaggauta musu azaba ran alkiyama. Tun a duniya Allah ke fara nuna musu izina. Albagi, wanda ya zama azzalimi, to tun a duniya Allah ke nuna masa sakamakon wannan zaluncin nasa. Da kuma wanda yake wato kin biyayya wa iyayensa, shi ma tun a duniya Allah dai nuna masa wannan natija din. Shi yasa aka ce barru aba'akum tabarru'ukum abna'akum. In kana so kai ma ƴaƴanka su bi ka, to kai ma ka bi iyayenka ka samu albarkan iyayenka. To wannan kenan. Sai ka ji Allah duk lokacin da ya ambaci haƙƙinsa sai Allah ya kawo haƙƙin iyaye. Shine la ta'buduna illa Allah wa bil walidaini ihsana, a kyautata wa iyaye. Sai Allah ya ce wazil qurba, da ma'abota kusanci, wal yatama, da marayu, wal masakini, da miskinai. In an ce zul qurba, ma'ana makusantanka na danginka, ƴan uwa kenan. Yawwa, wal yatama, da marayu, ma'ana wanda suka rasa iyayensu suka shiga cikin halin maraici.
Wanda ana so su ma a taimaka musu, wanda na daga cikin ɗabi'an manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda annabi ya ce in kana so zuciyanka yi tafshi, ma'ana kana jin ƙasawatul kalbi, zuciyanka yana maka zafi, to in kana so zuciyanka yi sanyi, in ji manzon Allah, kuma a biya ma bukatanka a gurin Allah, to annabi ya ce irhamil yatima, ka ji tausayin maraya, wamsahara asahu kalama, wato wanda annabi ya kawo su musulunci ta hanyar mu'amala da kyakkyawan magana sun fi yawa fiye da wanda aka kawo su da takwabi. To shine wa qulu lin-nasi husna, ku faɗi kalma mai kyau wa mutane, sa'annan wa aqimus salata, ku tsai da sallah, wa atuz zakata, muka yi alkawari da ku duk ku aikata wannan aikin. Ma'ana wannan abu da Allah tabaraka wa ta'ala ya rattaba mana nan, wato wani alkawari ne Allah ya ɗauka da su ahlul kitabin nan. Ma'ana la ta'buduna illa Allah, alkawari na farko kenan. Wa bil walidaini ihsanan, alkawari na biyu. Wa zil qurba wal yatama wal masakini wa qulu lin nasi husna wa aqimus salata wa atuz zakata. Bayan Allah ya gama kulla wannan alkawari da Yahudawa, sai Allah ce summa tawallaitum, sa'annan kuka juya baya, illa qalilan minkum, ‘yan kaɗan ne daga cikinku suka masala wannan umarnin nawa, wa antum mu'riduna, kuna masu kau da kai game da umarnin nan da na baku. To shine Allah sake ce mana wa iza kazna misakakum, ku tuna lokacin da muka karɓi alkawari, muka ɗaura alkawari daga gare ku, alkawarin la tasfikuna dima'akum, ba za ku zubar da jinananku ba, wala tukhrijuna anfusakum min diyarikum, ba za ku fitar da ƴan uwanku daga cikin gidajensu ba, summa aqrartum, kuma kuka tabbatar da wannan alkawarin, wa antum tashhaduna, kuma kuna gani. To shine Allah ya ce mana summa antum haula'i taqtuluna anfusakum, ko? Na'am.
ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان الدنيا ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب وما الله بغافل عما تعملون. أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة فلا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينصرون.
Sadaqallahu alazim. Na'am, summa antum haula'i taqtuluna anfusakum wa tukhrijuna fariqan minkum min diyarihim tazaharuna alaihim bil ismi wal udwan wa in yatukum usari tufaduhum wa huwa muharramun alaykum ikhrajuhum afatu'minuna bi ba'd al kitabi wa takfuruna bi ba'din fama jazaa'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayati ad-dunya wa yawm al-qiyamati yuradduna ila ashaddi al-'adhabi wa ma Allahu bighafilin amma ta'malun. Allah lokacin da ya karɓi alkawari tsakanin wa'innan Yahudawa, ma'ana tsakanin Banu Quraiza da Banu Nadir, ma'ana wasu kabilu ne na Yahudawa guda biyu a Madina. To sai ya kasance wannan sun haɗa kai da kabilan Uwas, wannan kuma sun haɗa kai da kabilan Khazraj, sai suna yaƙan junansu. To Allah ya alkawari da su la tasfikuna dima'akum, kada ku yaƙi junanku, wala tukhrijuna anfusakum min diyarikum, kar ku fitar da kawukanku daga cikin gidajenku. Summa aqrartum wa antum tashhaduna, kuka tabbatar da wannan alkawarin kuma kun shaida. Amma sai gashi summa antum haula'i, sai gashi nan ku ɗin nan tukhrijuna anfusakum summa antum haula'i taqtuluna anfusakum, sai gashi nan kuna yaƙan kanku, wa tukhrijuna fariqan minkum min diyarihim, kuma kuna fitar da wasu ɓangarora daga cikinku daga cikin gidajensu. Tazaharuna alaihim, kuna neman taimako a kansu domin ku yaƙe su, bil ismi, ta hanyar aikata laifi, wal udwani, da kuma ta hanyar ta'addanci. In kun zo kun yaƙi junanku, wa'innan sun kama ƴan uwan wa'innan, wa'innan sun kama ƴan uwan wa'innan, to kuma sai ku zo kuna fansan kayanku da kanku. Shine wa in yatukum usara tufaduhum, in sun zo muku a matsayin ribatattu wanda aka ribace su a gurin yaƙi, tufaduhum, sai kuke fansan su. Shine Allah ke cewa atakfuruna bi ba'dil kitabi, ko atu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'din, yanzu sai ku yi imani da shashin littafi kuma ku kafirce da shashin littafi. Ma'ana sun yi imani da ba'alin attaura kuma sun kafirce da ba'ali daga cikin attaura. Ma'ana su suke yaƙan junansu da kansu, bayan sun yaƙi junansu da kansu, kuma in an zo an kama ‘yan uwansu a matsayin fursunas na yaƙi, su da su yi ƙoƙarin ƙwato su da kuɗaɗensu. Shine wa in ya tukum usara, in sun zo muku a matsayin wanda aka ribace su, tufaduhum, ma'ana sai ku fanshe su da duk wato da dukiyanku. Shine Allah ce to afatu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'din, yanzu su ya ce ulaika alladhina ishtaraw hayata ad-dunya bil akhirah, Wa'innan da muka ambace su fa, su sun fifita rayuwar duniya akan rayuwar lahira. Saboda haka fala yukaffafu anhumul azabu, Allah ba zai sassauta musu azaba ran lahira ba, Allah ba zai daga musu kafa ba, wala hum yunsaruna, kuma sa'an nan babu wani wanda zai zo taimake su game da azaban da Allah Tabaraka wa ta'ala ya shirya musu. Na'am, walaqad atayna Musa alkitaba.
ولقد آتينا موسى الكتاب وقفينا من بعده بالرسل وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس. أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون. وقالوا قلوبنا غلف بل لعنهم الله بكفرهم فقليلا ما يؤمنون.
Na'am. ولقد آتينا موسى الكتاب وقفينا من بعده بالرسل وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون. الله تبارك وتعالى yana mana bayani. Walaqad ataina Musa alkitaba, haqiqa mun ba da littafi wa Annabi Musa, ita ce at-taura kenan. Sa'annan waqaffaina min ba'dihi bir rusul, sai muka biyo da wasu annabawa suka biyo gurbin Annabi Musa. In an ce waqaffaina, ma'ana wa atba'ana. Kaffaina an samo shi ne daga kalmar iktifa, ma'ana wanda ya biyo bayan wani. Shine waqaffaina min ba'dihi bir rusuli, bayan shi mun biyo da wasu annabawa wanda su suka biyo wannan, wato su suka biyo kan wannan gwadaban da ya biyo din. To shi yasa ake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama al-muqaffa. Abin da yasa ake cewa annabi al-muqaffa, ma'ana annabi shi ya biyo zirin annabawa baki ɗaya. Da Allah ya aiko annabawa dukkansu, to annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shine ya zo a ƙarshe, shine ake cewa annabi al-muqaffa, ma'ana wanda ya biyo zirin annabawa baki ɗaya, ya zo duk abin da Allah ya tara wa annabawa shi kuma Allah ya bashi. To da Allah ya turo Annabi Musa alaihi salam ya isar da da'awansa, bayan Annabi Musa ya gama sai annabi Isa alaihi salam. Annabi Isa shine ake ce masa ruhullahi ko ruhul qudus, wanda suna daga cikin ulul azmi minar rusul. To daga annabi Isa babu wani annabi sai manzan Allah. Amma tsakanin annabi Isa da manzan Allah an samu kimanin shekara 500 har da kimanin shekara 16, wanda duk wa'innan mutanen da suka zo wannan tsakanin ana ce musu ahlul fatrati ne. Ma'ana ahlul fatrati mutanen da Allah bai turo musu annabi ba, su ba su da annabi. To yanda ba su da annabi, to ba su da azaba a ran alkiyama. Tunda Allah ya ce wa ma kunna mu'azzibina hatta na ba'asa rasula, ba za mu zama masu azabtar da ku ba har sai mun turo muku annabi. To ai kaga iyayen manzan Allah suna cikin ahlul fatrati, saboda sun zo duniya annabi Isa ya bar duniya, sun bar duniya kuma lokacin annabi ba a turo shi da annabta ya zo ya fara da'awa ba. To kaga ashe suna cikin ahlul fatrati. Ashe duk wanda ya ce maka iyayen annabi suna uta, to bai ma fahimci alqur'ani ba. Tunda da Allah turo manzan Allah ya ce litunzira qauman ma unzira aba'uhum fahum gafiluna. Ya rasulullahi, mun turo ka ne ka yi gargaɗi wa mutanen da ba mu turo musu mai gargaɗi ba. To kaga su suna cikin ahlul fatrati kenan ma. To wannan tsakanin annabi Isa da manzan Allah an samu kimanin shekara 516. Shine Allah ya ce waqafaina min ba'dihi bi rusul, mun biyo da wasu annabawa a zirin Annabi Musa. Wa ataina Isa ibn Maryam albayyinati, mun ɗauki albayyinat, ma'ana ayoyi albahirat wal mu'jizatin nayyirati, mun ba wa annabi Isa ɗan Maryamu. Me yasa ake cewa annabi Isa ɗan Maryamu? Ma'ana ake nasabta shi zuwa ga mafiyarsa. Kamar yadda ya tabbata cewa annabi Isa Allah ya yi shi ne daga zallan wato mahaifiya, babu mahaifi. Kamar yadda Allah ya yi Annabi Adamu babu uwa babu uba, shi kuma annabi Isa Allah ya yi shi zalla da mahaifiya amma bai da mahaifi. To wannan Allah ya yi ne domin ya nuna maka bahirul kudura na Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Idan mun koma cikin suratu Maryam, da mu ji yanda Allah ke mana bayani game da yanda Allah ya yi wato wannan ciki ya shiga cikin sirritina Maryamu ko waskur fi kitabi Maryama izin tabazat min ahliha makanan sharqiyyan fattakazat min dunihim hijaban fa arsalna ilaiha ruhana fatamassala laha basharan sawiyya.
Mala'ika Jibrilu kenan ya zo mata a cikin suran ɗan adam, ta kalle shi ɗan adam bayan ta zaga ta je makewayi. Qalat inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya ko qala innama ana rasulu rabbiki li ahaba laki gulaman zakiya. Qalat anna yakunu li gulamun ko wa lam yamsasni basharun wa lam aku bagiya. Qala kadhalika qala rabbuki huwa alayya hayyunun wa linaj'alahu ayatan lin-nasi wa rahmatan minna wa kana amran maqdiya. To har aka zo lokacin da ta ɗauki cikin Annabi Isa, ta rasa yanda za ta yi. Fa hamalatu fantabazat bihi makanan qasiyan fa ajaaha al makadu ila jiz'in naklati qalat ya laitani mittu qabla hadha wa kuntu nisyan mansiya. Hatta ta kewayawa, hatta kai matakin da ta wato ta haifi Annabi Isa. Shine iz qalat al malaikatu ya Maryamu inna Allaha yubashshiruki bi kalimatin minhu ismuhu al-masihu Isa ibn Maryama wajihan fid dunya wal akhirati wa min al muqarrabina wa yukallimu an-nasa fil mahdi wa kahlan wa min as-salihin. To Annabi Isa kenan alayhi salam, wanda su ne ulul azam, shi yasa ake ce masa Ruhul Qudus. Shine wa ataina Isa ibn Maryam al bayyinati wa ayyadnahu bi ruhil qudus. Mun ba wa Isa dan Maryamu al bayyinat, ayoyi bayyanannu, sa'annan wa ayyadnahu, mun ƙarfafa shi, bi ruhil qudusi, ma'ana da ruhi na tsarki, shine mala'ika Jibrilu. To sai Allah yana magana da Yahudawa yanzu: afa kullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusakum mustakbartum. Yanzu duk lokacin da wani annabi ya zo muku da abin da ranku baya so, sai ku yi girman kai. Fa fariqan kazzabtum, wasu ɓangare a cikin ku su ƙaryata wannan annabin, wa fariqan taktuluna, wani ɓangare daga cikin ku su yaki wannan annabin. Wannan Allah na magana da Yahudawan zamanin manzon Allah ne, ai al-yahudul mu'asirin lin nabi sallallahu alaihi wa sallama, Yahudawan da suka yi zamani ɗaya da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. To shine Allah ya ce musu kuna girman kai game da abin da annabi ya zo muku da shi, wanda wannan abin in kun ga ya saba da sarranku, to wasu ɓangare sai su ɓangare suna yakan wannan annabi. Wato Allah ya la'ance su, ba za su kasance, fahum la yu'minuna, wato bi kufrihim, Allah ya la'ance su da wannan kafircin nasu. Fa qalilan ma yu'minuna, wato mutane kaɗan ne daga cikin su wanda Allah ya nufa da su yi imani su samu haske. Walamma ja'ahum kitabun min indillah. Na'am.
ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين.
Na'am. فلما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين. Allah Tabaraka wa ta'ala ci gaba da faɗa mana, yana cewa walamma ja'ahum kitabun min indillah, yayin da wani littafi ya zo musu daga gurin Allah, wa huwa alqur'anul azim, alqur'ani mai girma, allazi unzila ala khatimil mursalin, wanda aka saukar wa Annabi Muhammadu, musaddiqul lima ma'ahum, kuma wannan alqur'ani yana gaskata littattafan da yake tare da su na Attaura da Injila. To da alqur'ani ya zo kuma sai suka karyata alqur'ani. Wa kanu min qablu yastaftihuna ala alladhina kafaru, wannan Yahudawan sun kasance kafin zuwan manzan Allah, yastaftihuna ala allazina kafaru, suna neman nasara akan kafirai idan da su yi yaƙi, kuma suna neman wannan nasarar ne da Annabi Muhammadu. Sai su ce Allahumma ansurna bin nabiyyil mab'usi akirar zaman, Allah muna roƙonka ka taimake mu domin annabin da zaka aiko shi ƙarshen zamani, allazi najidu na'atahu fit tawrati, annabin da muke samun sifansa a cikin Attaura. Wannan haka suke faɗa. Shine wa kanu min qablu, ay min qablu maji'in nabiyyi, kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yastaftihuna ala alladhina kafaru, suna neman fatahi a gurin Allah da manzon Allah akan kafirai, suna cewa Allah ka ba mu nasara da wannan annabin naka da daka aiko ƙarshen zamani. To kaga wannan ma wata adilla ce mai ƙarfi akan tawassuli da manzon Allah. In ka duba da ka samu adilla akan tawassuli da manzon Allah tun kafin Allah ya halicci manzon Allah a irin wannan gangan jikin aka yi tawassuli da manzon Allah. Annabi tun kafin, bayan an aiko annabi aka ci gaba da tawassuli da manzon Allah. Bayan.